Magana ta gaskiya, an ci mu da yaƙi. Dalilin da ya sa na faɗi haka shi ne mafi akasari yanzu abin da muke zaɓa ba zaɓin zuciyarmu muke bi ba, muna biye wa zaɓin kafafen yaɗa labarai, fina-finai, tallace-tallace da wasu makamantan waɗannan yanayi. A lokacin da duniya ta nuna cewa farar mace ita ce mace, a lokacin zukatan wasu daga cikin masu rauni suka koma amfani da hanyoyin yin bleaching, wanda yake daga ƙarshe sun shiga cikin matsala. A lokacin da duniya ta koma cewa mace mara ƙiba ita ce macen da ake yayi a duniya, a lokacin da wasu daga cikin mutane masu rauni suka koma amfani da shan magungunan rage ƙiba, saboda me? Muna gani ko a irin tallace-tallace ko a fina-finai ana nuna cewa macen da ta fi kowa kyau a nahiyar Afirka ko a nahiyar Turai yawanci marasa ƙiba ne. A lokacin da duniya ta nuna cewa mace mai ƙiba ita ce ake yayi, a lokacin wasu daga cikin masu rauni daga cikin al'umma suka koma amfani da shan magunguna na ƙiba, wanda yake wannan yana haifar musu da matsala, wasu har su kamu da cutar cancer. A lokacin da duniya ta nuna cewa namiji mai murɗaɗɗen jiki shi ne namijin da ake yayi, a lokacin wasu da yawa suka koma amfani da cin ƙarfe domin su ɗaga, su yi ƙiba, su murɗe jiki, wanda yake wannan yana haifar da matsala a cikin jikinsu, saboda ba haka Allah ya yi su ba, sun yi amfani da wani yanayi domin samun muscles ɗin jikinsu ya murɗe. A lokacin da kusan duniya ko fina-finai suka nuna cewa namiji mai dogon zango ko kuma mai daɗewa ta fuskar saduwa shi ne namijin da ake yayi, a lokacin da da yawa daga cikin masu rauni a cikin mutane suka koma shan amfani da magungunan ƙarfin maza, wanda yake ya haifar musu da matsala sosai a tsarin zamantakewarsu na halitta. A lokacin da duniya ta nuna cewa mata matsatstsu su ne matan da ake yayi, da yawa daga cikin mutane masu rauni suka koma zuwa a yi musu ɗinki a rage musu yanayinsu, wanda yake wannan abun ya haifar da matsala. Shin mu a rayuwarmu ba mu da zaɓin kanmu sai abin da fina-finai da kafafen sadarwa na zamani suke nunawa, shi kenan akan haka za mu ginu? Ka tuna, ki tuna cewa zaɓinki yana da tasiri da muhimmanci a cikin rayuwarki. Ka tuna zaɓinka yana da tasiri da muhimmanci a cikin rayuwarka. Kada ka biye wa zaɓin fina-finai, kada ka biye wa zaɓin kafafen yaɗa labarai, kada ka biye wa zaɓin tallace-tallace, domin zai kai ka ya baro ka, kazalika zai kai ki ya baro ki. Idan kun ji daɗin kasancewa da wannan bidiyo, kada a manta a yi sharing, a yi liking, a yi comment, sannan a danna ƙararrawa domin samun bidiyo na gaba. Sai mun haɗu wani satin.